Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa maza da mata. Barkamu da haka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A sunana Hassan Sunusi Ƙani, wanda aka fi sani da Injiniya Ƙani. Wanda insha Allahu zan kasance da ku a cikin wannan darasin namu mai albarka mai taken Free 15 Days Beginners Electronics Learning with Arduino. Wato fage ne wanda muke koyar yadda ake sarrafa Arduino cikin harshen Hausa. Kuma kamar da na sha faɗa cewa dai wannan darasin namu wani introduction ne wanda zai ba mu damar shiga duniyar Arduino kuma mu fahimci yadda abubuwa suke. So haka ba tare ɓata lokaci ba, bara mu je mu tsunduma cikin darasin nan namu na yau. Wanda darasin nan namu na yau mun kasance ne ko za mu kasance a day 8, wato darasi na takwas, wato rana takwas a cikin kwana 15 kenan. Wanda za mu ga cewa tun daga darasi na farko har zuwa yau za ga cewa mun koyi abubuwa da dama waɗanda suka shafi Arduino, meye shi, ya ake amfani da shi, da kuma yadda ake tura mai saƙonni, wanda har yanzu ta kai mu ga haɗa wasu project wanda muka ga effect ɗinsa. Wanda na faɗa cewa shi da Arduino dama abu ne wanda ke da matuƙar sauƙi, wanda za ka ga cewa za ka yi coding, za ka yi programming, sannan kuma ka ga yadda wannan abun zai kasance maka a zahiri. Saboda haka bara mu je mu ga abubuwan da za mu koya a yau. Wanda a yau za mu ga cewa za mu yi blinking ɗin more than one LED using for loop. Wato za mu ga yadda ake blinking ɗin LED guda sama da wato guda ɗaya, walau guda biyu, walau guda 10, walau guda 100 ma ko guda nawa ne. Za mu ga yadda ake blinking ɗinsu using for loop. Wanda idan mutum ya yi aikin da ya yi, wato assignment da na bayar jiya, ko in ce darasinmu da ya gabata, za mu ga cewa mun yi bayani akan wato wasu abubuwa suka shafi gurin blinking ɗin LED sama da guda ɗaya, wanda muka ga hanyar da ake bi gurin wato blinking ɗinsa. So insha Allah yau ma mu ga yadda ake blinking ɗinta using for loop kenan. Bayan wannan kuma za mu ga ƙarin yin bayani dai akan wato variables, yadda ake amfani da su da kuma waɗansu abubuwa da suka shafe su. Haka zalika kuma za mu yi magana akan wato recap, wato za mu zo mu yi summarizing ɗin abubuwan da muka koya a wannan darasin namu. Saboda haka ba mu je mu tsunduma mu ga abubuwan da muke buƙata wajen wato haɗa wannan circuit ɗin. So yadda dai za mu yi amfani da shi nan gurin shine circuit diagram, wanda kamar da na sha faɗa cewa in an ce circuit diagram, wato kamar wato wani footprint ne, wato wani wato kamar pathway ne wanda mutum zai amfani da shi gurin wato jojjona wannan alolin nasa, wato kamfanin nasa na electronics kenan, gurin aiwatar da sun yi aiki. So wannan dai shine wato diagram ɗinmu, ko in ce pictorial view na wato wannan abin da za mu haɗa. Kamar da muke gani nan gurin dai, wanda mu darasin mu da ya gabata mun yi bayani akan yadda ake jojjona wannan abubuwa. Za mu ga cewa nan ga LED mu guda ɗaya, ga kuma wani guda ɗaya a gefe, sannan kuma ga resistor, ga resistor, wanda su ne za su limiting ɗin wutar da take fitowa daga cikin shi wato wannan Arduino ɗin, saboda kada wutar ta musu yawa kuma su zo su lalace. Wannan dai su ne circuit diagram ɗin. Wannan kuma naman shine Arduino Uno, tuni mun san me shi, ya ake amfani shi da kuma waɗansu abubuwa da suka shafi. Saboda haka yanzu za mu je mu yi coding, wanda bayan mun yi coding kuma za mu zo mu tura mai mu ga yadda aikin mu ya kasance bayan mun gama insha Allahu. Kamar yadda muke gani, wannan ita ce Arduino IDE ɗinmu, wato manhajar da muke amfani da ita wajen wato tura saƙonninmu ko gurin yin program ɗin da muke so mu sanya wa shi wannan Arduino namu. So kamar da mun ba manta ba cewa a nan dai za mu yi amfani da LED guda biyu, kamar yadda pictorial view na circuit diagram mu ya kasance ya nuna mana na cikin Arduino ɗinmu kenan. Wanda insha Allah yanzu za mu je mu ga yadda za mu yi. So dama kamar abin da kuka sani dai, bayan mun shigo IDE ɗin, abu na farko da mu fara shine mu sanya Arduino ɗinmu, wanda muna sanya shi zai ɗan ba mu ɗan illin wato ɗan wani ƙara alamun cewa ya hau kan system ɗinmu kenan. Wanda kuma bayan wannan kuma mun ji wani ƙara, idan muna so mu ƙara tabbatarwa ya hau ko bai hau ba, za mu zo nan wajen tools ɗin nan. Da mun zo sai mu zo gurin port ɗin nan, za mu ga gashi nan ya hau COM5 Arduino. Wanda na faɗa cewa wannan COM ɗin nawa ya sha bamban da na wasu, wasu za gan shi a 5, wani 6, wasu 9, wasu kaza da sauransu haka. So wannan ya danganta da irin na wato naka da yadda ya kasance. Wannan shine. Saboda haka abu da mu zo mu fara nan gurin shine za mu zo mu samar da variables ɗinmu da muke so mu yi amfani da su, wanda variables dai mun sha bayani akan meye su, waɗanda wato wasu maƙunsai ne, wato wani kamar memory ne wanda yake adana mana wasu bayanai don mu yi amfani su nan gaba kenan. Saboda haka za mu samar da wato terminal ɗinmu da ke so mu yi amfani da shi a nan gurin, wanda a wannan darasin namu na yau shi ma za mu yi amfani ne da pin 2 da kuma pin 3, wato wanda pin 2 ɗinmu za ta kasance wato green, pin 3 kuma ta kasance mana yellow LED ɗinmu kenan.
Saboda haka yanzu za mu zo nan mu sa mata, mu bata suna. Misali mu ce kore shine sunan wato a variable mu kenan, wanda zai kasance mana pin 2. Sai mu sa mata semicolon. Sai mu shi ma mu sa mata int, mu sa mata wato yellow, shi ma mu bashi terminal pin number 3 kenan. Sai mu sa masa semicolon. Bayan wannan kuma sai mu sa int wato delay, shine jinkiri kenan, jinkiri. Sai mu ce masa is equal to, sai mu sa masa misalin rabin sakan, wanda shine ya ba mu 500 kenan. Sai mu zo kuma mu wannan kenan. So wannan za mu je mu ga yadda ya yi blinking ɗin wato kore LED ɗin mu zamanto yayi blinking at least, let's say mu ce masa sau 5, yellow ma ya mana blinking sau 10. So za mu je mu rubuta wannan mu ga yadda aikin namu zai kasance. Nan gun za mu zo mu sa mata pin mode, mu sa mata pin mode. Kada a manta dai ya kula da irin spelling ɗin kuma yadda ake rubuta shi. So bayan mun sa pin mode kuma sai mu sa mata pin ɗin da muke so mu yi amfani da ita ce kore kenan. Sai mu sa mata colon, kuma sai mu sa muke so ta mana output kenan ko output. Sai mu rufe bracket ɗin mu, sa mai semicolon. Sai mu ƙara zuwa ƙasa, mu zo mu sa mata pin mode, pin mode, mu buɗe bracket ɗinmu, sai mu sa mata yellow, shine pin ɗinmu kenan ko. Sai mu sa colon, I mean ya colon, I mean comma. Sai mu sa mata kuma output, ita ma output. So wannan su ne pin ɗin da mu yi amfani su a wannan ɓangaren namu kenan. So bayan mun zo nan gurin kuma sai mu zo mu sa a muna so mu kunna shi ko, sai mu ce mata digital write, digital write. Sai mu buɗe bracket ɗinmu. Me muke so mu kunna? Kore muke so mu kunna da farko tukunna. Sai mu ce kore. Me muke buƙata? High, high. Sai mu zo kuma sa mata delay, wato jinkiri kenan. Mu sa jinkiri, mu sa mata a sorry, mu sa jinkiri a gurin ta kuma sa 500 kenan ko. Sai mu rufe, mu sa semicolon. Sai mu ƙasa mai digital write, shi kuma sai mu sa mata me? Shi ma mu sa kore kenan ko. Sai mu buɗe bracket, sai mu sa mata low kenan, tunda shi ma muna so mu kashe shi ne na tsawon 'yan sakanni kenan. Sai mu sa a colon kenan, semicolon. Sai mu sa mata ita ma delay, delay. Sai mu sa mata jinkiri a cikin ta kenan ko, jinkiri. Sai mu sa semicolon. Shine mun gama da wannan ɓarin. So wannan shine yadda ake yi wannan ko o ya kasance ba u ba ko kore ko. Nan ma sai mu zo mu gyara shi, mu sa mata kore, ba u ba, ba kure, kure kenan zai kasance wancan kenan inda mun furta shi kenan ko. Sai mu sa mata kore kenan, kore. Mu sa spell ɗin domin mu gyara zamanto ya iya furtuwa kuma an fahimci me ake nufi a gurin. So wannan shine. So wannan dai za mu ga nan mun kunna LED mu na farko kenan. So yanzu abin da za mu je mu yi shine za mu je zan yi copying ɗin wannan gaba ɗayansa. Amma kamar nake faɗa cewa ku kada ku yi copying, ku tabbata kun yi typing ɗin layukan gaba ɗayansu, domin yin typing ɗin shi zai ba mutum dama ya fahimci yadda ake rubuta kuma ya zamanto ya zauna a ƙwaƙwalwarsa. So haka ma nan zan yi ne saboda mu saving time, ba wai saboda wani abu ba daban. So haka in danna Control C na yi copying ɗin abuna, ko kuma na ga in danna wannan ko in danna copy kenan. So abin da yi sai yanzu ƙasa in danna space na kenan, enter kenan, sai in yi pasting. Wato yayi zamanto blinking sau ɗaya nan, sau ɗaya wannan kuma sau biyu. Sai in ƙara dannawa, ya zamanto sau uku, ya zamanto sau huɗu, ya zamanto sau biyar kenan. Wannan kenan. Wannan gurin daga nan wato zuwa can sama in muka fara zai ba mu zai mana blinking LED namu sau biyar kenan. Saboda haka zai zo ƙara zuwa in yi delaying ɗinsa, wato in kunna wato yellow ɗin namu ya zamanto shi ma ya blinking sau 10. Saboda haka zan yi pasting ɗinsa, amma me zan zo nan gurin in gyara shi, na sa masa yellow. Nan ma in zo nan gurin in gyara, na sa masa shi ma yellow kenan. Amma nan gurin in muka yi guda 10 ya zamanto nan ya haɗe mana da nan gurin, ba mu gane daga ina ya fara ba. Saboda haka za mu yi amfani da me a nan gurin? Wa zai gaya mun? No? Yes, ka faɗa daidai, wato za mu yi amfani da comment. Amma ya ake amfani da comment a nan gurin kenan? Yes, ya yi kyau. Za mu sa wato backward slash ɗin mu kenan guda biyu, wanda ba mu ɗan ba space, sai mu sa shi a nan gurin. Sai mu ce misali a sashin ko sashin yellow LED kenan ko, yellow LED misali.
A ga me wannan kowa ya zo ya san cewa nan ƙasan nan duk meye a gurin kenan. Saboda haka zan zo ne copying ɗin wannan shi ma, amma kamar na faɗa, ku tabbata kun yi typing ɗinsa da kanku, domin zai yawan yin abun a aikace zai zama mutum ya iya. Saboda zan ƙirga shi sau 10, shi ma ya bamu damar blinking kenan sau 10 kenan. Saboda haka zan yi pasting biyu, uku, huɗu, biyar, biyar kenan ko, sai shida, bakwai, takwas, tara, 10. Boom! So wannan mun yi, wato mun ɗora shi, gashi nan guda 10, wanda shi ma koren zai mana blinking sau biyar, shi kuma yellow ya mana blinking wato sau 10 kenan. Saboda haka yanzu abin da mu shine za mu yi saving. Bayan mun yi saving kuma sai mu je mu uploading code ɗinmu domin mu ga yadda aikinmu zai kasance, yayi ko kuma bai ba da sauransu. Kuma kada a manta dai a riƙe numfashi, domin riƙe numfashin shi zai ba mu dama ya shiga ya aiki yadda ya kamata. Saboda haka zan zo nan gurin ne uploading, in tura shi cikin Arduino ɗinmu, wanda muna gani za mu ga cewa zai yi blinking, kuma gashi nan zai mana blinking. Ga koren nan ya fara blinking kamar yadda muke gani. Bayan ya sau biyar, sai yellow shi ma ya je ya yi sau 10. Za mu ga da cewa mai counting, za mu ga cewa zai mana counting ne sau 10, shi ma wancan muka ƙirga dai mana sau biyar. So wannan dai shine kamar da muke gani yadda ake blinking ɗinsu LED namu sama da guda wato biyu, ko in ce guda ɗaya kenan. Haka zaka idan mutum yana so ya yi amfani da LED, let's say guda biyu ko uku, guda biyar, to duk haka mutum zai musu domin ya ga yadda ya zai blinking ɗinsu. In ma guda 10 ne ko ƙasa da haka misali, mutum duk zai iya amfani da su ganin ya yi blinking ɗinsu. So amma a nan gurin abin tambayar shine, yanzu mun bi wata hanya doguwa wacce misali da za a ce kai blinking LED namu, let's say a kore so 20, shi kuma yellow so 100 misali. To mutum da same zai zo irin wannan abun ya copy ya paste ko kuma ya type ɗinsu har sau adadin da kake buƙata. Amma akwai kuma hanya mai sauƙi wacce in dai mutum ya bi ta, to insha Allahu cikin sauƙi mutum zai ga ya yi aikinsa cikin sauƙi, ya yi blinking ɗinsu ba tare da ya sha wahala ba. Yanzu abin da shi ne, bara zan je na goge duk waɗannan abubuwan domin mu sake rubuta mu ga hanyar da za mu bi ganin cewa mun rubuta su cikin sauƙi kenan, wanda ba tare da mun sha wahala ba. Saboda haka duk zan goge waɗannan abubuwan gaba ɗayansu don ya ba mu dama mu rubuta su mu ga yadda aikin mai kasance. So get, yanzu nan na goge su, yanzu za mu zo mu bi wata hanya sabuwa wacce za mu yi amfani da a nan gurin. Hanya ba ita ce ba, wato shi dai for loop, wacce zai da farko za mu zo mu yi declaring ɗin value ɗinmu, ko mu ce variables guda biyu, wanda variable ana amfani ne da i da j. Kamar kuke a nan gurin, gashi nan na sa i, sannan kuma nan gurin gashi na sa j. So amma sai dai ran ban ci is equal to kaza ba, wato ban sa musu adadin da muke buƙata su mana ba, wato yanzu lambobi sun duk ba mu sa ba, kawai da yawan ba su haka ne, wanda initially kenan mun ba su haka, wanda za mu zo kuma mu yi amfani da su mu ga yadda za mu yi blinking ɗinsu su ma kuma da su mana aiki a wannan gurin kenan. Saboda haka nan gurin zan zo na sa masa for loops da ƙananan baƙi, in sa for, sai in buɗe bracket. In na buɗe wannan bracket, wato baka biyun nan kenan, na buɗe bakan nan, sai na sa mata i is equal to, sai in sa mata 1 a nan gurin kenan, sai in ce mata semicolon. Sai in zo in ce mata me? I is less than or equal to, ina so mai blinking sau biyar ko, sai in ce 5, sai in ce semicolon. Sai kuma in ƙara zuwa in ce i, sai in sa mata plus plus, sai na rufe bracket ɗina. Nan gurin bara ne bayani don a san me ake nufi. Nan wannan wato for loop, for ɗin nan shine function ɗin da zai mana aiki, sunan function ɗin kenan. Sannan kuma wannan i ɗin a nan gurin na sa ta ta zamanto is equal to 1, maimakon daga nan ta fara 0 kenan ko, to sai na sanya ta ta dawo mun 1 kenan. Saboda haka nan ta fara 1 kenan. Sannan nan gurin kuma wannan semicolon shi ke nuna kamar mun gama da wannan ɓangaren kenan. Sai mu zo nan ɓarin shi ma mu sa mata wato i ita ma is what? Is less than or equal to 5, wanda equal to nan shi ke ba mu dama wato ya including 5 a ciki, wanda da babu wannan equal to ɗin, misali na cire shi, to ya zama to iya 4 da tsaya min kenan. So da me bare ya shigo cikin wannan gurin. So zaka ce is equal to wannan. Sannan shi kuma wannan i da muke gani, i plus plus, wannan ma'ana me zai shi aika da mai increment, wato zai mana ƙari da ɗaya ɗaya kenan. Ma'ana nan gurin ya fara da 1, to zai zama to i 1 kenan ko a nan gurin kenan, tunda mai i mun ce is equal to 1 ko, i is equal to 1 a nan. Saboda haka dai fara mana i 1 kenan. To 1 plus 1 2, 2 plus 1 3, 3 plus 2, haka bai ta yi har zuwa me adadin mu da muke buƙata, har zuwa 5 kenan. Saboda haka mun wannan ke, sai mu zo mu buɗe kuma me? Curly bracket, sai in sa masa enter. Mu kula a nan gurin, ina sa enter za ga cewa me? Wannan abin ya ƙaru, wanda wannan shine ɗan uwan wannan, shi kuma wannan shine ɗan uwan wato wannan kenan. Saboda haka mu kula, an gane? So a tsakanin nan gurin, tsakanin wannan da kuma wannan, za mu zo me? Mu rubuta wato code ɗin mu kenan, block of code ɗin mu kenan. Saboda haka zan ce me? Digital, sorry, digital ko digital write, boom. So ya bamu wannan happy orange color kenan. Sai in sa me? Kore kenan. Sai in sa masa high, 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 sai kuma in sa semicolon, sai in sa masa me? Delay, wato adadin jinkirin da zai mana, wato sai mu sa jinkiri a cikinsa kenan ko. Sai in sa semicolon, sai yanzu in sa me? Digital, in kashe LED namu kenan ko, digital wato write, write, sai in buɗe bracket ɗina, sai in sa kore, sai in sa colon, sai in sa me? Low, na sa low, in sa semicolon ɗina, sai kuma in sa masa me? Delay, in sa masa delay, sai in buɗe bracket, na sa masa me? Jinkiri kenan ko, jinkiri, sai in sa semicolon. So nan kamar da muke gani nan gurin, wato nan for ɗin nan, tun daga nan gurin zuwa wato nan gurin, zai mana blinking LED namu, zai kunna ya kashe, ya kunna ya kashe, ya kunna ya kashe har sau biyar kenan. In dai me wannan ya satisfying ɗin condition ɗin, to ya zama na zamanto ya yi, wato ya kunna shi har sau biyar, ya kashe kuma haka. So haka mun gama da koren LED kenan. Sai mu ƙasa zuwa na ƙasan shi ma mu sa masa me? For, mu buɗe bracket, sai mu zo mu yi amfani da J, maimakon mu yi amfani da I, sai mu yi amfani da J a nan gurin. Sai mu zo mu sa mata ita ma J ɗin nan namu, sai mu ce J is equal to, ita ma mu sa mata 1, mu fara initial, wato 1 kenan. Sai mu ce kuma J is less than or equal to, shi ma so muke so mu blinking sau 10, sai mu sa semicolon, sai mu ce J plus plus, mu rufe bracket ɗinmu, sai kuma mu sa semicolon. Wannan duk the same thing ne, abu ɗaya, wanda duk abin da zai mana a nan gurin kenan, shi ma nan shine a nan wajen. Ko bambanci shine wannan zai mana sau 10, wani kuma zai mana sau biyar kenan. Wannan shine bayani akan sa. Sai mu danna enter. Muna danna enter, idan ku duba samu ga shi ma me? Ya ƙara wato buɗe mana bracket ɗinmu, sami wato brace bracket ɗinmu kenan. Ga wani a nan gurin, sannan kuma ga wannan, sannan kuma nan saman can wannan kenan, za mu ga shine a nan wajen ke. Saboda haka nan za mu zo mu rubuta code ɗinmu, sai mu ce mata digital write, digital write, sai mu buɗe bracket, sai mu sa mata yellow kenan ko, wanda za mu sa mata me? A high kenan ko, H I G H, high, sai mu rufe bracket ɗinmu, sai mu sa mata delay, wato jinkirin da muke so ya yi mana a wajen kenan. Saboda haka sai mu sa mata me? Jinkiri kenan, jinkiri, sai mu rufe bracket ɗinmu, sai mu zo mu ƙara mata me? Digital write, sai mu buɗe bracket ɗinmu, mu sa mata yellow ita ma, sai mu sa mata low, mu sa mata low, sai mu sa shi ma delay, sai mu sa mai a gurin jinkiri shi ma a wajen kenan ko. Saboda haka sai mu sa semicolon. So a nan gurin da mu ga cewa mun gama da nan gurin. So a nan gurin abin da mu gane shine za mu ga cewa iya ɗan wannan gurin zai kunna LED blinking ɗin, wato kore LED ɗin mu sau biyar. Sannan nan wajen shi ma zai mana blinking yellow LED ɗin mu sau 10 kenan. Za mu ga cewa me? Maimakon mu rubuta wani abun, wato mu zo mu rubuta ɗan gurin nan, misali daga nan gurin zuwa nan sau 10, ko kuma mu zo mu rubuta wannan shi ma nan gurin sau biyar, mana print ɗin each and every one ɗinsu, zai zama to mai ɗan ƙaramin guri mu rubuta. Sa muga cewa kawai iya wannan gurin kawai ya ishe mu, wato mu zo mu display ɗin ko mu blinking ɗin LED ɗin dukansu har sau 15, ma'ana kore sau biyar, shi ma wancan sau biyar. Saboda haka yanzu za mu je mu ga yadda aikinmu zai kasance bayan mun tura shi wannan code ɗin namu. Saboda haka yanzu ba mu ji a gurguje mu ga yadda aikinmu zai kasance. Saboda haka a nan gurin kowa ya riƙe numfashinsa domin mu ga yadda aikin zai yi, don kada ya zamanto ba mai daidai ba. Saboda haka yanzu zan je ni uploading code ɗina a cikin Arduino kamar yadda faɗa cewa, don mu ga yadda aikin namu zai kasance. Za mu danna wannan arrow ɗin, wato shine good uploading.
Wanda muna danna shi, sai mu je mu duba mu ga LED, mu ga yadda zai aiki. Gashi nan, za mu ga ya fara. Gashi nan, shi ma zai blinking sau 5, sannan yellow shi kuma ya blinking sau 10. So za mu gani da za mu tsaya mai counting, za mu ga cewa zai mana counting wato yadda muka sanya su. So wannan shine wato hanya wacce za mu yi amfani ta mafi sauƙi wajen wato coding ɗinsu, each and every one ɗinsu, cikin sauƙi ta hanyar amfani da wato for loop. Za mu ga cewa mai nan ba wani code muka rubuta mai yawa ba, amma me ya mana wannan gagarumin aiki kuma ya sauwaƙe mana aikin. Saboda haka wannan shine. Kuma kamar na faɗa, abin da mu ƙara fahimta a nan gurin shine wajen wannan variables namu guda biyu, wato gurin j da kuma i ɗin nan kenan, wanda ana amfani da i da j, amma kowane kala ka san ka sa a, b, c, whatever, kar dai ka sa wato wani variable ka yi amfani da shi. Let's say na sa kore a nan gurin, nan kuma na zo na ƙara sa kore, to zai zamanto na samu wato aiki na bai yadda ya kamata ma, ba ma lallai ba zai samu wato ɗaya daga cikin variable namu is not declared ko makamantan sa haka. Saboda haka ya zamanto mutum ya fahimci abubuwan da yake kafin ya je ya yi abin da ba shi ne ba, kuma ka yi amfani da terms ɗin da ka san cewa in ka yi su nan gaba, ko da bayan shekara 10, za ka fahimci me ake nufi a wannan wajen. Wannan shine. Kuma kamar na faɗa cewa ka amfani da kowane yare wajen rubuta variables, amma dai irin waɗannan misali terms ɗin, wato inbuilt terms ɗin nan, dole ka yi amfani da su. Kada ka zo misali output ka ce wai gurin fita, ko femur ka ce ƙafar gasa, ba ka yi amfani da wannan ba a matsayin wato a maimakon wannan gurin misali kenan. So wannan shine bayani akan darasin namu na yau, wanda insha Allah a darasin masu gabatowa za mu ci gaba da bayani irin waɗannan abubuwa da suka shafi Arduino. Kuma kada ku manta, kuna tare da Hassan Sunusi Kani, wanda aka fi sani da Injiniya Kani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.